Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙash, wai ta faru ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata. Yayin da ake ta kace na ce a dangane da lamarin siyasar jihar Kano, sai kuma aka hango wani babban matsayi daga sama wanda ya zo wa tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yanayin yadda waɗansu mutane suke ta surakatai haɗe da gunaguni akan cewa menene dalilin da zai sa a bawa Ganduje wannan babban mukami a jam'iyyar APC ta ƙasa, duba da yanayin yadda ake hange da kuma tunanin ganin cewa ai Kwankwaso shine jagora madaidaici wanda ya kamata a kira shi cikin waccan jam'iyya a mai wannan mukami, wanda in dai ana son ci gaban jam'iyyar. Sai dai yanda mutane suke hange da ganin cewa ai Kwankwason samsam bai dace da wannan mukami ba, duba da yanayin yanda shi yakar jam'iyyar APC ya a ƙasa, wanda ya yaƙe ta a cikin jihar ta Kano. Wanda waɗansu mutanen suke wannan magana, sai kuma waɗansu mutanen suke ganin cewa ai ya dace kuma ya cancanta a ce Gandujen shine nan wanda aka yi wannan shugabancin jam'iyya ta ƙasa, duba da yanayin yanda aka daɗe ana gwagwarmaya tare da faɗi tashi a tare da tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mutum ne shi managarci kuma mutum ne shi wanda ya dace dama a ce an bawa wannan kujera, duba da yanayin yanda ya daɗe yana yi wa jam'iyyar APC hidima, musamman yanayin yanda a jihar ta Kano ake hange da ganin cewa ai Gandujen ya zama jarumi jajirtacce kuma haziki ƙwaya ɗaya tilo. Sai dai fa ba a nan ne gizo yake sakar ba. Yanzu dai yanda aka ɗau wannan kujera ta shugabancin jam'iyyar APC ɗin gurgun aka bashi ta ƙasa, haɗe da waɗansu ƙananun mukamai da aka bashi ya raba wa mutanen shi. Kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers. Hakika wannan faruwar lamari ya yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai waɗansu ko kaɗan ba su ji daɗin faruwar hakan ba. Duba da yanayin yadda tafiyar Gandujiya da tafiyar Kwankwasiya ta zama ba kai ɗaya ba. Da dai yayin da aka ce Kwankwaso da Ganduje suna tare ne aka yi mai wannan mukami, to hakika murna za ta fi bayyanuwa a fili da kuma zuciya na mutanen jihar Kano, musamman yadda ake ganin cewa mutanen jihar Kano su ne waɗanda suka san Ganduje kuma su ne waɗanda suka san Kwankwaso. A don haka yana da kyau a ce an tsaya an yi duba na hakika kuma an yi duba na tsanaki wajen ganin cewa kafin a ɗau wani babban al'amari an duba an ga menene mutanen Kano suke so a dangane da jam'iyyar APC da kuma sauran waɗansu jam'iyyun, wanda idan dai har mukami ne daga kowace jam'iyya za a ɗauko mutum a bashi, duba da yanayin yadda ake son ci gaban mutane, idan dai har ba wai wani abun ne kuma a cikin zuciyar mutane ba, a dangane da waɗanda suke ganin cewa ya dace a bawa Kwankwaso kenan. Waɗanda kuwa suke ganin cewa ya dace a bawa Ganduje wannan mulki kuma wannan babbar kujera ta shugaban jam'iyyar ƙasa baki ɗaya, lallai babu shakka murna su ma suke a fili da zuciya, yayin da suke nuna wa cewa 'yan Kwankwasiya sun yi 2-0, wanda ake ganin cewa wai sun yi biyu babu, wanda Kwankwaso ya sa ran a ce an bashi wani babban mukami a dangane da tafiyar jam'iyyar ta ƙasa, wato dai jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu, jam'iyya mai alamar tsintsiya. Duk da cewa shi Kwankwaso ba dan cikin jam'iyyar ba ne, amma ana ganin cewa ai Kwankwaso mutumin Tinubu ne tun ba yanzu ba. Wannan shine dalilin da ya sa mutane suka sake samun ƙarfin gwiwa, musamman 'yan Kwankwasiyar da suke cikin jihar Kano da kuma waɗanda suke faɗin Najeriya, wanda hakan yake ƙara masa ƙarfin gwiwa akan cewa ai ba za a tashi Kwankwaso a tutar bawa ba. Yanzu kuwa sai waɗansu mutanen na Ganduje suke hangen cewa ai Kwankwason ya yi babu baɗi lahu a dangane da tafiyar siyasar jihar Kano, musamman yanayin yadda ake duba na haƙiƙa a dangane da cancantar shi, ko shi ne ya cancanta ko Ganduje ne ya cancanta. Da a ce Kwankwaso ne aka yi wa shugaban jam'iyya na ƙasa, to da menene abin da Kwankwaso zai yi wanda mutane suke ganin cewa za su amfana da shi? Yanzu da aka yi wa Ganduje shugaban jam'iyya na ƙasa, menene hasashen mutane a dangane da abin da zai kawo a ciyar da Kano gaba da kuma Najeriya baki ɗaya? Muna jiran ra'ayoyinku a dangane da ɓangaren Kwankwaso ko kuma Ganduje, duk da cewa Ganduje yanzu shine mai nasara a ƙasar baki ɗaya.